نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 96 a karatun Sharhu Sunna da muke gabatarwa, littafin al-Imam al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahma. A yau za mu gabatar da sharhi a kan mas'ala ta 138, shafi na 348. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan uwayen muminai, Allah ya ƙara musu yarda. قال المؤلف رحمه الله, malamin ya ce, wala tazkur ahadan, kar ka yadda ka ambaci wata, min ummahatil mu'minin, daga cikin uwayen muminai, radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara musu yarda, illa bi khairin, face ambato na alkhairi. Wannan iyakar magana sa kenan. Yana tabbatar mana aqidar Ahlus sunnati wal jama'a game da ummahatul mu'minin. Suwaye ummahatul mu'minin? Su ne matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce ummahatul mu'minin, ana nufin uwayen masu imani. Ya ce kada ka yarda ka ambaci wata daga cikin matan manzon Allah face ambato na alkhairi. Wannan gargaɗi yake saboda ya tabbatar maka aƙida ta ƙwarai ita ce yabon matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To abin da ya faɗa ba shi kaɗai ba ne, babu shakka duk malaman sunna idan ka dubi littafai da suka rubuta haka za ka samu. Aƙida sunna ita ce yabon matan manzon Allah, ba daidai ba ne musulmi ya kushe musu. Misali, akwai Alƙadi Abubakarin Albaƙillani, ana ce masa Albaƙillani, ya rasu a hijira ta 403, shekararsa 1041 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya masa rahma. Yana da littafi da ake kira Kitabul Insaf fi ma yajibu i'tiqaduhu wa la yajuzu al-jahlu bihi, wato littafin da ya kamata a ce musulmi ya karanta shi, abubuwan da suka wajaba ga musulmi ya sani kuma ba daidai ba ne musulmi ya jahilce su. Ya rubuta littafi ya masa wannan suna, yana shafi na 68. Yana cewa wa yajibu an yu'lam anna khayral ummati ashabu rasulillah. Wajibi ne kowane musulmi ya sani mafi alkhairin al'ummar Annabi Muhammad, mafi alkhairi daga cikin al'ummar manzon Allah su ne sahabban Annabi Sallallahu alaihi wasallam. Wa afdalu sahabati al-asharatu al-khulafa ar-rashidun al-arba'a radiyallahu anil jami'. Yace daga sahabbai kuma waɗanda suka fi daraja su ne halifofin nan guda huɗu, Sayyiduna Abubakar da Umar da Usman da kuma Sayyiduna Ali, Allah ya kara musu yarda. Ya ce wa nuqirru bi fadli ahlil baiti, muna tabbatar da falalar iyalan gidan manzon Allah. Mu ahlu sunna muna tabbatar da iyalan manzon Allah suna da falala. Wa annahunna ummahatul mu'minin, kuma lallai matan annabi su ne uwayen mu'minai. Wa nubaddi'u wa nufassiqu wa nudallilu man ta'ana fihinna. Duk mutumin da yake sukan matan manzon Allah, to aqida sunna ita ce a tabbatar da wannan mutumin babu shakka yana kan bid'a, kuma abin da yake aikatawa fasikanci ne kuma bata ce. Wannan dole ne musulmi ya tabbatar da shi. Aw fi wahidatin minhunna, ko da mutum zai ware wata mace guda daga cikin matan manzon Allah ya soke ta ko ya aibanta ta, to babu shakka abin da ya aikata ya saba tafarkin musulunci. Me dalili? Linususil kitabi was sunnati fi fadlihim, saboda ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sun tabbatar da falalar matan Annabi Muhammad wa madhihim. Ayoyin Alqur'ani sun yabo ga matan manzon Allah. Wasana'u alaihim, faman dhakara khilafa dhalika kana fasiqan lil kitabi was sunna, na'udhu billahi min zalika. Yana cewa duk mutumin da ya saba ma wannan, babu shakka ya tabbata fasiki. Don haka malamai suna gargaɗin mu game da aibanta matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai dalilai kamar yadda ya faɗa. Shi da mai littafin nan bai gaya mana dalilai ba, amma za mu ambaci wasu dalilai kamar guda bakwai waɗanda suke nuna maka falalar matan manzon Allah. Abu na farko, mafi ƙarancin matsayi wanda za ka ba wa matan annabi shine ka tabbatar da cewa suna cikin sahabbai. Mafi ƙaranci na matsayin da za ka ba wa matan manzon Allah shine ka yadda cewa innahunna minas sahaba, babu shakka matan annabi suna cikin sahabban manzon Allah. Wannan shine mafi ƙarancin matsayi da zaka iya ba su. To idan ko ka ɗauki wannan a matsayin, kama ɗauki matan annabi a matsayin sahabbai kaɗai, domin karanta wasu hadisai a baya. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwayar Abdullahi bin Abbas, wanda a cikinta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sabba ashabi, duk wanda ya zagi sahabbaina, duk wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Tsinewar Allah, tsinewar mala'iku, tsinewar mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansa. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisin, babu shakka isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2340. Ka kaddara kawai matan Annabi Muhammad sahabbai ne, ba su da wani matsayi da ya wuce wannan. A matsayin su ma na sahabbai, ga abin da manzon Allah ya faɗa: wanda ya zagi wata daga cikin matan manzon Allah tana matsayin sahabinsa, saboda sahabi shine wanda ya zauna da manzon Allah. To idan ko za a ce maza sun zauna da manzon Allah, to matan fa? Kaga mata sun fi ma zama da manzon Allah fiye da maza. To ka kaddara ma matan annabi sahabbai ne, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka yasa in ka lura da abin da malamin na ya faɗa, ya ce la tazkur, kar ka yadda ka ambaci wata daga cikin matan manzon Allah face kyakkyawan yabo. Domin idan ka aibanta wata matar manzon Allah, to aƙalla a matsayin ta ma na sahabi, ga abin da annabi ya faɗa, addu'a ce manzon Allah yi. Allah ka tsare mu. Sannan falala ta biyu, abin da ke nuna maka matar manzon Allah daraja su ma ta ɗara sahabbai ɗin, shine hunna ummahatul mu'minin. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratul Ahzabi aya ta 6: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Annabi shine mafi cancanta ga muminai fiye da rayukansu. Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matan annabi uwaye ne ga muminai, uwaye ne ga muminai. Kaga Allah ya haɗa duk mutumin da ya yi imani, to matar manzon Allah uwa ce gare shi. In dai ka yi imani, don abin da ayat ta fara magana a kai, annabiyyu aula bil mu'minina, bil mu'minina. Kaga ana magana ne akan wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad, ya yi imani da mala'iku da ranar tashin kiyama, ya gaskanta addinin musulunci. To annabi darajarsa ita ce gaba da ranka, abin da Allah ya fara faɗa kenan. Wato za ka iya ba da ranka don ka ba da kariya ga manzon Allah. Shine ma'anar annabiyu aula bil mu'minina. Annabi shine mafi cancanta ga muminai su gabatar da shi fiye da rayukansu. To sai Allah Maɗaukaki cewa azwajuhu ummahatuhu, kuma matan annabi uwaye ne gare su, suwa? Muminai. Kaga kenan in mutum yayi imani, to matar manzon Allah uwa ce gare shi. A dalilin wannan aya akwai abin mamaki wanda ya tabbata a tarihin manzon Allah. Zaka gani a littafin al-Imam Shaukani, yana Nailul Awtar. Al-Imam Shaukani yake cewa a farkon musulunci, man mata min al-muslimin madiyunan fadainuhu ala man ilayhi wilayatu umur al-muslimin yaqdihi anhu min baiti malihi. Akwai hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, yana babun nabiyyi aula bil mu'minina min anfusihim, yana fassara ita wannan aya. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira. Da farko idan mutum ya rasu ana bin sa bashi, manzo Allah baya masa sallah. Daga baya da Allah ya saukar da wannan aya, sai manzo Allah ya ce ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirah. Babu wani mumini face ni ne mafi cancanta, ni ne gatarsa a nan duniya da lahira. Saboda wannan abin da Allah ya faɗa, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya imani, to ni ne mafi zama gata gare shi a duniya da lahira. Sai manzo Allah ya ce iqra'u in shi'tum, ku karanta wannan aya, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To sai manzo Allah ya ce fa ayyuma mu'minin mata wa taraka malan faliwarasatihi. Idan musulmi ya mutu ya bar dukiya, wannan dukiya ta magadansa ce, in ji manzon Allah. Saboda haka za a ba matansa, yaransa, yan uwansa, faliyarisuhu asabatuhu man kana. Wa man taraka dainan, amma idan mutum ya rasu ya bar basussuka, aw baya'an falyatini. Manzon Allah ya ce duk wanda ke bin wannan bashi ya zo gurina, fa ana maulahu, ni zan biya masa. Kaga annabi ya tabbatar da aiki da wannan aya saboda abin da Allah madaukake faɗa. Manzon Allah ya ce fa ana maulahu, ni ne mai jibintar wannan bashi. Saboda haka a zamanin annabi duk musulmin da ya rasu idan ana bin sa basussuka, to sai a zo ga manzon Allah, sai manzon Allah ya biya waɗannan basussuka. Wannan hadisin baya ga Sahih Bukhari yana Sahihu Muslim, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah da Al-Musnad al-Imam Ahmad. Akwai riwaya da ta zo, annabi yake cewa man taraka malan fali ahlihi, idan mutum ya rasu ya bar dukiya ta iyalansa ne. Wa man taraka dainan aw baya'an fa ilayya wa alayya, in mutum ya rasu ya bar ba su suka a zo gurina, wa ana aula bil mu'minin. To saboda haka idan aka ce annabi shine gaba ga muminai, sai Allah ya kawo matan manzon Allah, sai ce to matan annabi uwaye ne kuma ga muminai. So kaga kenan matsayin matan annabi ya ma ɗara na sahabban manzon Allah, kama ƙaddara sahabbai ne ga matsayinsu. To baya ga haka sai Allah ya ƙara ɗaga matan, ya ƙara ɗaga darajar matan manzon Allah, ya ce matan annabi uwaye ne ga masu imani. Idan aka ce uwaye ga masu imani, kaga an ba su martaba. Sauran sahabban gaba ɗayansu matan annabi uwaye ne gare su. Allah ya samu gane. Kaga kenan martabar su ba ɗaya ma take da ta sahabban annabi Muhammad ba, saboda Allah ya ɗaga nasu martabar, ya ce su uwaye ne ga sauran sahabban annabi Muhammad, kuma ba sahabban kaɗai ba, Allah ya ce ummahatuhum, uwaye ne ga masu imani har tashin kiyama. Saboda haka har zuwa yau in kai musulmi ne, Aisha mahaifiya ce gare ka, Aisha uwa ce gare ka, Ummu Salama uwa ce gare ka, haka sauran matan manzon Allah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Kaga wannan ya ɗaga darajar matan annabi sama da darajar ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan falala ta uku, baya ga haka, lahum qaraba, suna da kusanci da manzon Allah. Me dalili? Saboda hunna min ahlil baiti, suna cikin iyalan gidan manzon Allah, wanda mun yi magana akan wannan matsala a darasi na 73 a wannan Sharhu Sunna. Akwai bayanin da Ibn Taymiyyah ya kawo a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar na 7, shafi na 76. Babu shakka an samu sabanin fahimta, shin matan annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti ko ba sa ciki? Akwai wannan saɓani da aka samu. Na ɗaya, a suwaye Ahlul Baiti? Sai aka ce hum ummatuhu, gaba ɗaya al'ummar annabi Muhammad su ne Ahlul Baiti. Saboda ka kai ma musulmi a yau kana cikin Ahlul Baiti. To wannan fahimta ce ta wasu daga cikin almajiran alimamu Malik, alimamu Ahmad bin Hanbal. Akwai manyan malamai da ke da wannan fahimta, kuma suna da dalilai babu shakka. Suwaye Ahlul Baiti? Iyalan gidan manzon Allah. Sai aka ce kowane musulmi yana cikin Ahlul Baiti. Akwai wannan fahimta kuma akwai dalilai akai. Na biyu aka ce innal almuttaquna min ummatihi, ba kowa ba. Idan aka ce Ahlul Baiti, iyalan gidan manzon Allah, ana nufin masu tsoron Allah. Saboda haka duk inda aka samu musulmi yana tsoron Allah, to yana cikin Ahlul Baiti. To sannan suna kafa hujja da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alu Muhammadin kullu mu'minin taqiyyin, iyalan annabi su ne duk wani mumini mai kiyaye Allah. To amma wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne mawdu'un, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 12. To wannan ita ce aqidar da sufaye suka gina fahimtar su akai. Saboda haka alu Muhammadin hum khawasul awliya'i, keɓaɓɓun waliyan Allah su ne iyalan manzon Allah. Wannan zaka gani a littafin Alhakimu Tirmizi, Alhakimu Tirmizi ba Al'imamu Tirmizi ba. To wannan fahimtar ma tana da rauni, saboda abin da aka dogara da shi hadisin bai inganta ba. Don haka idan aka ce iyalan gidan annabi su ne masu kiyaye Allah kaɗai, to hujjar bata inganta ba. Sai na uku, as-sahihu anna ala Muhammadin hum ahlu baitihi, suwaye iyalan manzon Allah? Wannan shine abin da ya inganta, iyalan annabi su ne mutanen da suke gidansa. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, fahimtar al-Imamu Shafi, al-Imamu Ahmad, hatta jikokin annabi Muhammad, kamar akwai Muhammad bin Ja'far Sadiq. Muhammad bin Ja'far Sadiq yana cikin jikokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa gairuhum. Lakin hal azwaju min ahli baiti? A ce to iyalan gidan annabi babu shakka su ne Ahlul Baiti. To idan aka ce iyalan gidan annabi suwaye, hadda matansa ko banda matansa? To na aka samu fahimta biyu. Akwai malaman da ke ganin banda matan annabi sallallahu alaihi wasallam, innahunna lasna min ahlil bait. To wannan riwaya ce ta Zaid bin Arqam, kuma sahabin manzon Allah ne, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Zaid bin Arqam yana da wannan fahimta saboda hadisi da aka ruwaito, wanda shi da kansa yake ba da labari. Wani tabi da ake kiransa Yazid bin Hayyan yana cewa in talaktu ana wa Husayn bin Sabra wa Umar bin Muslim ila Zaid bin Arqam. Aka samu tabi'ai mutum uku suka tafi wajen wannan sahabi Zaid bin Arqam, suka ce mar falamma jalasna ilaihi, a lokacin da muka je muka zauna, suna ba da labari, sai Husayn bin Sabra ya ce ma Zaid bin Arqam, laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, ya kai Zaidu ka hadu da alkhairi mai yawa. Saboda me? Ra'aita Rasulullah, saboda ka taba ganin manzon Allah, wanda ya ga manzon Allah ya ga babban alkhairi. Waɗannan tabi'ai suke gaya mishi, suka ce Zaidu kayi babban sa'a saboda idanunka sun gane maka manzon Allah.
Wa sami'ta hadisahu, kunnuwanka sun jiye maka maganganun manzon Allah. Wanda idanunsa suka ga annabi, kunnuwansa suka ji maganar manzon Allah, babu shakka yayi rabo. Bare kuma gazauta ma'ahu, an tafi yaƙi ma tare da kai, ka tafi yaƙi tare da manzon Allah. Wa sallaita khalfahu, annabi yayi sallah ka bi bayansa. Kai Zaidu, laqad laqita ya Zaidu khairan kasira. Zaidu, ka haɗu da alkhairi mai yawa. Babu shakka tabi'ai suna shauƙi, suna tsananin kwaɗayi a ce sun ga manzon Allah. Saboda haka idan sun ga sahabi, wato abin yana damunsu, sukan yi sha'awar ina ma a ce suna matsayin wannan sahabi. Sai suka ce, haddisna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah yabna akhi, ka ba mu labari game da haɗuwarka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani abu da zai amfane mu. To sai Zaid bin Arqam yake cewa, wallahi laqad kabira sinni, yanzu shekaru sun min yawa, shekaru sun yawa. Wa qaduma ahadi, gashi rabonmu da manzon Allah yanzu an daɗe. Sai ce, to ba mamaki in ba ku labari kuma a samu na yi kuskure saboda yawan shekaru. Wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillah. Saboda haka akwai hadisai da yawa da na kiyaye na manzon Allah, amma a yanzu da yawa na manta saboda yawan shekaru da suka same ni. Fama aqbalu wa ma la, abin da ban faɗa ba, fala tukallifunihi, to kar ku ɗora min nauyi. Saboda ka iya abin da zan faɗa muku shine wanda na iya tunawa. Sai yake gaya musu daga cikin wasiyar manzon Allah a ƙarshen rayuwarsa. Qama Rasulullahi yawman fina khatiban, lokacin da ake dawowa daga aikin hajji, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ga sahabbai bima'in yud'a khumman baina Makka wal Madina. Akwai wani rafi da ake kiransa al-Khummu. Wannan rafi yana tsakanin Makka da Madina. Lokacin da ka iso wannan guri, annabi ya yi huɗuba ga sahabbai. To irin wannan huɗuba dama huɗuba ce da ta zo a ƙarshen rayuwar manzon Allah, saboda haka ta zama kamar huɗuba ce ta ban kwana, don haka sahabbai sun kiyaye ta. Fahamidallaha wa asna alai, annabi yayi godiya ga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yabo ga Allah, wa wa'aza wa zakara, annabi yayi wa'azi ya tunatar da mutane. Sai ya ce, amma ba'du, ya ku mutane, ayyuhan nasu, manzon Allah ya ce, ala, ku sani, ayyuhan nasu, fa inna ma ana basharun, ni mutun ne, in ji manzon Allah ya ce ni mutum ne. Yushiku an yi atiya rasulu rabbi fa'ujiba, ƙiris ya rage ɗan saƙon Allah mahalicci na ya zo gare ni, zai zo min da kira kuma zan amsa. Kun ga Allah ya nuna ma annabi ajalinsa ya kusa. Saboda haka yasa tun da ake aikin hajjin ma, a lokacin aikin hajjin sahabbai sun gane babu shakka rayuwar manzon Allah ta zo ƙarshe. Saboda duk inda aka je wata gaba sai manzon Allah ya ce, to kun ga yadda na yi, ku yi irinsa, ba na tsammani za a sake haji da ni. Ƙarara annabi yake gaya musu. Kaga duk wanda ke jin wannan ya san babu shakka wannan shi ita ce shekarar ƙarshe ga manzon Allah. Wannan abu ya zauna musu a rai. To bayan an bar aikin hajjin ana koma Madina, nan ma kuma ga abin da annabi ya sake gaya musu. Ya ce musu, ni mutum ne, shi ko mutum dama mutuwa tana zuwa masa, duk ɗan adam zai mutu. Shi sa annabi ya ce, ala ayyuhan nasu fa inna ma ana basharu, ya ku mutane ni fa mutum ne, yushiku an yi atiya rasulu rabbi fa ujiba, kiris ya rage, kaga yana nuna lokacin ya zo kusa, ɗan saƙon Allah zai zo gare ni da kira, yana nufin mutuwa kenan, fa ujiba, ni kuma zan amsa. Wa ana tarikun fikum saqalaini, zan bar muku nauyi biyu, awwalahuma kitabullahi, nauyi na farko shine littafin Allah. Shi littafin Allah fihi alhuda wan nur, a cikinsa akwai shiriya akwai haske. Fakhudhu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku damƙe shi. Kaga riko mai ƙarfi ya kamata musulmi ya ma alqur'ani. Allah ka samu iya. Shine Zaidu ya ce fa haddasa fa hassa ala kitabillah wa raggaba fi, manzon Allah ya kwadaitar game da littafin Allah. Sun makala, sai annabi ya ce to Wa ahlu baiti, kuma zan bar muku nauyi na biyu, su ne iyalan gidana. Zan bar muku nauyi na biyu, su ne iyalan gidana, in ji manzon Allah. Kaga wannan wasiya ce ta manzon Allah. To sai annabi ya ce, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah game da iyalan gidana. Kun ga Allah ya nuna ma annabi abin da zai faru. Manzon Allah ya gani irin wulakanci da tozarta wadda za a yi wa iyalan manzon Allah. Saboda haka annabi yake ta maimaitawa saboda ya san abin da zai faru. Manzon Allah ya ce, ina tunatar da ku Allah, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Manzon Allah yake faɗa musu. To a nan shi Zaid bin Arqam da ya faɗi haka, ɗaya daga cikin waɗannan tabi'ai sai ya ce masa, man ahlu baiti, to su waye iyalan gidansa? Sai Zaid bin Arqam ya ce, yana cewa, ya Zaidu, alaysa nisa'uhu min ahli baiti, shin matansa ba sa ciki? Sai ya ce, nisa'uhu min ahli baiti, babu shakka matansa suna cikin iyalan gidansa, in ji Zaid bin Arqam. To Zaid bin Arqam yana ganin idan aka ce Ahlul Baiti su ne hum alu Ali, zuriyar sayyiduna Ali bin Abi Talib, alu Aqil, zuriyar wan sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali yana da yayu, akwai Aqilu shine babba, sai Ja'far, sai shi sayyiduna Ali. Kaga dukkan su yaran Abu Talib ne. To zuriyarsu da zuriyar Aqilu da zuriyar Ja'far da zuriyar sayyiduna Ali gaba ɗayansu suna cikin Ahlul Baiti. Zaid bin Arqam ya ce wa alu Abbasin, to sai kuma babban annabi shine Al-Abbas, shi ma zuriyarsa gaba ɗaya suna ciki. Kaga yaran su Abdullahi bin Abbas, yaran zuriyar da suka zo ƙarƙashin Abbas gaba ɗaya suna cikin Ahlul Baiti. Sai ya ce kullu ha'ula'i hurrima sadaka, duk waɗannan Allah ya haramta musu cin sadaka. To don haka hadisin yana Sahihu Muslim, babu fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Al-Imam Muslim ya kawo babin a ƙarƙashin bayanin falalar Sayyiduna Ali, shine hadisi na 2408. To babu shakka wannan wasiya ta manzon Allah ga mai hankali wasiya ce da ya kamata a ce musulmi ya yi riko da ita. Manzon Allah yana cewa ina tunatar da ku iyalan gidana, ina gama ku da Allah ku kiyaye iyalan gidana. To Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunna ya ce as-sahih, babu shakka abin da ya inganta shine inna azwajahu min alihi, matan annabi suna cikin iyalan gidansa. Idan aka ce iyalan gida, in ka ɗauke mata to ai ba iyalai. Iyalan gidan manzon Allah babu shakka matansa suna ciki. Fa innahu kasabata an Abi Humaydin Sa'idi. Me dalili? Saboda akwai wani hadisi da aka samu na Abu Humayd, Abu Humaydin As-Sa'idi ya ce sahabbai sun tambayi annabi, kaifa nusalli alaik ya Rasulallah, ta yaya za mu yi salati gare ka? Ƙala, sai annabi ya ce, ƙulu Allahumma salli ala Muhammadin, ku ce ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammad wa azwajihi da matansa, wa zurriyatihi da yaransa, kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin, kuma ka yi albarka ga annabi Muhammad, wa azwajihi da matansa, wa zurriyatihi da ‘ya'yansa, zuriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka hamidun majidun, lalle kai mai cancantar yabo ne, mai cancantar girmamawa ne. To wannan hadisin na Abu Humaidin yana Sahihul Bukhari. Hal yusalla ala gairin nabiyyi, sunan babi kenan. Al-Imam Bukhari ya ce shin ana salati ga wani wanda ba annabi ba? Zai yiwu kai salati ga wani wanda ba annabi ba? Sai kawo salatin nan. Kaga ai salatin ba ga annabi kadai ba ne. Ya Allah kai salati ga annabi Muhammad, ya Allah kai salati ga matan annabi, ya Allah kai salati ga zuriyar annabi. So a nan kaga kenan annabi ya hada matansa da zuriyarsa a magana guda, yana cewa musulmai Su roƙa ma matansa da zuriyarsa salati, wato su riƙa yin addu'a ga iyalansa da kuma zuriyarsa. Wannan sai ya nuna cewar ala tafsiri zalika, cewa matan annabi suna cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa idan za ka yi salati ga manzon Allah, idan ka hada da matansa da zuriyarsa, to babu shakka salatinka ya fi albarka, salatinka yana da albarka. Akwai riwayar Ka'ab bin Ujra, kamar yadda aka samu hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi. Ka'ab bin Ujra ce, sa'alna Rasulullah, mun tambayi manzon Allah, fa kunna, muka ce, ya Rasulullah, kaifa salatu alaikum ahlal baiti? Kaga wannan riwayar ma ta fito da abin fili. Ka'ab bin Ujra ya ce, mun tambayi annabi muka ce, ya Rasulullah, yaya ake salati gare ku Ahlul Baiti, mutanen babban gida? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu alaikum, Allah ya sanar da mu yadda za mu yi muku sallama, amma ya za mu yi muku salati? Kala, sai annabi ya ce, ƙulu, ku riƙa cewa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kaga ali Muhammad shine aka fassara a hadisin Abu Humaydin Sa'idi azwajuhu wa zurriyatuhu. A wannan riwayar manzon Allah ya ce ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai salati ga Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma da iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi ma hadisin yana Sahih Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, hadisin muttafaqun alayh, yana kitabu salati, babu salati ala nabi, hadisi na 619. Don haka idan aka ce suwaye iyalan Annabi Muhammad, to sai ka koma hadisin Abu Humaidin Sa'idi, wanda annabi da kansa ya ayyana su, azwajuhu wa zurriyatuhu, matan annabi da 'ya'yansa suna cikin Ahlul Baiti. To wannan shine bayan da Ibn Taymiyyah yake a Minhajus Sunna, ya ce wali anna imra'ata Ibrahim min alihi. Idan aka ce matar Annabi Ibrahim, kaga tana cikin iyalan Annabi Ibrahim, wa ahli baitihi. Wa imra'atu Lutin, idan aka ce matar Annabi Lut, min alihi wa ahli baitihi, tana cikin iyalansa. Wa bi dilalatul Qur'an, wanda hujja ta Alqur'ani ita ta nuna haka. Fa kaifa la yakunu azwaju Muhammadin min alihi wa ahli baitihi? Idan matar Annabi Ibrahim tana cikin iyalansa, matar Annabi Lut, kamar yadda Alqur'ani ya nuna, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar, matar Annabi Lut tana cikin iyalansa, to ta ya za a ce matan manzon Allah kuma ba sa cikin iyalansa? Kaga abin hankali ma ba zai ɗauke shi ba. ولأن هذه الآية تدل على أنهن من أهل بيته، وإلا لم يكن لذكر ذلك في الكلام معنى. وأما الأتقياء، wanda wancan fahimta da ake cewa masu tsoron Allah su ne Ahlul Baiti, wannan fahimtar ba daidai ba ne, saboda hadisin bai inganta ba. Idan an ce masu tsoron Allah waliyan manzon Allah ne, wannan gaskiya ne, amma Ahlul Baiti a'a. Idan aka ce, don annabi da kansa ya faɗa, inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin, waliyina shine Allah sai kuma muminai na ƙwarai. Hadisin yana Sahih Jami'i Sagir, hadisi na 1517. Don haka aqidar Ahlus Sunna ita ce matan manzon Allah suna cikin Ahlul Baiti. So kaga kenan sun ƙara samun daraja. Da farko matan annabi sahabbai ne, na biyu Allah ya kira su uwayen muminai, na uku suna cikin Ahlul Baiti. Ka dinga la'akari da martabar da matan manzon Allah suka samu a wajen Allah. To sai na huɗu, falala ta huɗu, Allah Maɗaukaki ya bambanta matan annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta matan annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratul Ahzab aya ta 32. Wannan ayar in ka karanta za ka fahimci babu shakka matar manzon Allah suna da kima a wajen Allah. Allah Maɗaukaki ya ce, ya nisa annabiyyi, ya ku matan Annabi Muhammad, Lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba kamar wata daga cikin mata ba ne. Na Allah, ka ji abin da Allah ya faɗa: ya ku matan annabi, ku ba kamar wata daga cikin mata ba ne, ina taƙaitunna. Sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawli. Don haka kar a samu kuna magana kuna tausasa magana. In za ku yi magana, kar a samu kuna tausasa kalma. Fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, bare a samu wanda a zuciyarsa akwai wata cuta yayi tunanin ko akwai fasika a cikin ku. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku faɗi magana ta daidai. Allah da kansa yake tarbiyya ga matan manzon Allah. Magana farko Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba kamar wata ne daga cikin mata ba. Wannan bai shafi matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su ba. Wannan darajar ta tsaya ne ga matan da Annabi ya rasu ya basu da rai. Amma idan akwai wata matar da Annabi ya riga ya sake ta, ya rabu da ita kafin ma ya rasu, wannan matar bata shiga cikin wannan bayani ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Jala'ul Afham wanda ya rubuta akan salati ga manzon Allah. Ka dubi shafi na 172. Faman faraqaha fi hayatihi, matar da Annabi ya rabu da ita yana da rai, duk wata matar da Annabi ya sake ta ba ta rasu ta bashi ba, ya kasance manzon Allah ya rabu da ita yana da rai, walam yadkhul biha, kuma bai tara da ita ba, la yasbutu laha ahkamu zawjatihi, duk wani hukunci da ya shafi na matansa ba a ɗora wannan hukunci akan ita wannan matar. Allati da kala bihinna wa mata anhunna sallallahu alaihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa sallama taslima. Ibn al-Qayyim ya ce la shakka anna hadhihi al-idafa tu'addu sharafan aziman lahunna. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan kalmar da Annabi ya faɗa babu shakka ana ɗaukanta wata girmamawa ce, wata martaba ce, wata girma ce da girma ne da Allah Maɗaukaki ya ba wa matan manzon Allah. Haisu ma tamayyazna an nisa'il alamin, Allah ya bambanta matan Annabi daga duk wata mace ta duniya bizalika, kowace ce. Lastunna ka ahadin, maimakon ma a ce lastunna kan nisa'i, Allah sai ce lastunna ka ahadin. Wannan kalma ta ka ahadin ya nuna babu wata mace a duniya da darajarta take kaiwa darajar matan Annabi Muhammad. Fakhtarahunna Allah, Allah shi ya zaɓe su, wastafahunna liyakunna zawjatin li rasulihi karim. Allah shi ya zaɓi mata Annabi da kansa don su zama mata ga manzon Allah. Wa sunna bizalika lasna kasa'irin nisa, tunda zaɓin Allah ne, inji Ibnul Qayyim, kaga kenan ba kamar sauran mata ba ne. Ai Allah ya san sauran matan, amma sai ya zaɓi waɗannan, ya ce waɗannan su nake so ka zauna da su ya Rasulallah. Bal ahsana wa atyab wa akmal, in ana maganar mace mafi kyau, in ana maganar mace mafi kamala, babu kamar matar manzon Allah. Ka daɗa lura da wannan ayar, ka karanta ta da kyau. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa, in ji Allah. Wannan shi ake nufi da at-tazkiya, tsarkakewa mafi daraja a duniya. Domin tsarkakewa mafi daraja ita ce tsarkakewar Allah da kansa. Allah ya ce ku ba kamar kowa ba ne, magana ta ƙare. Idan Allah ya yabe ka, duniya mata ƙika. Allah ya yabi matan manzon Allah, shine ce fazawajun nabi bihinna nilna tilkal fadila. Saboda haka yasa auren da Annabi yayi da su, daga auren manzon Allah gare su, yasa suka cimma wannan martaba mai girma. Wa tabawwa'na tilka daraja as-samiqa as-samiya ar-rafi'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ta dalilin haka suka samu wannan martaba mai ɗaukaka, martaba mai girma. In dai musulmi ne zai karanta Alqur'ani, sai ya karanta Suratul Ahzabi. In ko zaka karanta Suratul Ahzabi, sai ka karanta aya ta 32, zaka tabbatar da shaidar Allah ga matan manzon Allah. Sai ka faɗa ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
Duk mutumin da zai karanta Alƙur'ani, in ya karanta wannan gaba, ya san wallahi matan manzon Allah sun cimma darajar da ɗan adam bai sami irinta ba. Saboda idan Allah ya shaida kai mutumin kirki ne a duniya, to makomar ma ba a tambaya. Dama Allah ya san gaba, ya san baya. Wa qad khayyarahunna alaihi salatu wassalam. Kuma dama kafin ma Allah ya saukar da wannan, sai da Allah ya ce ma annabi, kira matanka. Manzon Allah ya kira su. Allah ya ce ka ba su zaɓi, ko su zaɓi ni Allah da kai da lahira. In mace ta zaɓa, to matarka ce. Idan ta ce duniya take so, sake ta. Ai ba a ce za ta shiga wuta ba. Amma kasancewar mace matar manzon Allah ce, to fa za ta yi haƙuri ne da hukuncin Allah. Wannan hukunci ko da bai mata daɗi ba. Manzon Allah ko ya fara da Aisha. To ga zaɓin da Allah ya ce in ba ku. Ta ce, saboda haka ina so ki shawarci babanki. Ta ce, ya Rasulallah, har sai na yi shawara da iyaye? In ji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Har sai na yi shawara da iyaye akan in zaɓi zama da kai? Ai mai hankali ba zai fara ba. Kuma cikin ikon Allah, duk amsar da sauran matan suka bayar, irin amsar da Aisha ta bayar ne. Babu wata matar manzon Allah da ta ce na zaɓi mu rabu, babu. To bayan sun zaɓa, sai Allah ya ce ma annabi, to magana ta ƙare, waɗannan su ne matanka, babu rabuwa da su daga yanzu har abada, babu halin rabuwa da su, ba za ka canza su ba. In ka duba Suratul Ahzabi, duk bayanin yana ciki. To shine fa Allah ya musu wannan kira. Kaga Allah ya tabbatar da zukatansu akwai gaskiya. Inda akwai munafika a cikinta, Allah ya fi kowa sani. Wallahi Allah ba zai bata a gidan manzon Allah ba, ba zai taɓa yiwa ba. Mutumin da ma yake tunanin haka bai ma san Allah ba. Idan aka ce Allah zai bar munafika ta zauna da Annabi Muhammad, to babu shakka wannan ba a kyautata wa shi kansa manzon Allah ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sai abu na biyar, malamai suna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin wal mu'minati, ko da shike hakan bai zo a cikin Alkur'ani ba, amma yana nufin matan Annabi uwaye ne ga muminai maza da mata. Karka ɗauka maza ne kaɗai ban da mata. Ta'ziman li haqqihinna 'ala rijali wan nisa. Saboda haka idan akwai mace musulma, matar manzon Allah uwa ce gare ta. Idan akwai namiji musulmi, matar manzon Allah uwa ce gare shi. In ka lura da aya ta 6 ta Suratul Ahzab, Allah madaukake ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan ya hada maza da mata gaba ɗaya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yanda yake da daraja akan mutane, haka nan matan manzon Allah suke da daraja akan musulmai maza da mata. Wannan ya zo a tafsirin al-Imam al-Qurtubi, fassarar Suratul Ahzab aya ta 6, mujallal na 14, shafin 84, yana magana akan da aka ce wa azwajuhu ummahatuhum, ai matan Annabi uwaye ne ga muminai. Wannan bai tsaya ga muminai maza ba, har da mata. Ko da yake Aisha tana faɗa ni uwa ce ga maza ban da mata. Akwai dalilin da yasa ita Aisha ta faɗi wannan, amma fahimtar malaman sunna ita ce matan Annabi uwaye ne ga maza da mata baki ɗayansu. To abin da ke nuna wata falala ta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan, ba za a ce ƙanwar matar Annabi ita kuma ta zama inna gare ka ba. Ita matar manzon Allah uwa ce gare ka shikenan, amma ƙanwarta, yatta, mahaifiyarta, waɗannan duka ba su da dangantaka da kai. Ita kaɗai Allah ya ware ya ce uwa ce gare ka. Wannan yana daga bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhaj Sunna, yana mujallal na 6 shafi na 370. Min ulama'i sunna man qala la yutlaqu ala ikhwati al-azwaj annahum akhwalul mu'minin. Yan uwan matan Annabi ba a ce musu innoni. Kamar misali kanwar matar Annabi sai a ce mata inna, ba za a faɗi ba. Ko a ce kakanta, idan aka ce mahaifinta sai ka ce to kaka ne gare ka, ba daidai ba ne. Wa kan nassa dalika bin nas wal ijma, wa qad sabata bin nas wal ijma. Wannan duk malaman suna sun yarda da haka. Dalili kuwa, saboda in ka dubi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga shi manzon Allah ya auri Maimuna bintul Haris. Yar Maimuna kuma tana auren Al-Abbas baffan shi. Yar Maimuna tana auren Al-Abbas, ita ce ta haifi Abdullahi bin Abbas, ita ce ta haifi Al-Fadl bin Al-Abbas. Yar Maimuna, Annabi yana auren kanwa, baffansa yana auren ya. Ashe kaga kenan kanwar yar matar manzon Allah ba ta zama inna ga muminai ba. Da ta zama inna ga muminai da ba zai aure ta ba. Wannan yana ta bayanin Ibn Taymiyyah, yake cewa ba shi kadai ba ne. Wa kama tazawwaja Abdullah bin Umar, Ubaidullah, Muawiya, Abdurrahman bin Abi Bakr, Muhammad bin Abi Bakr, waɗannan duk sun auri waɗanda ke da dangantaka da matan Annabi Muhammad. Walau kanu akhwalan lahunna lama jaza lil mar'ati an tatazawwaja khalaha. Da a ce kanwar matar Annabi inna ce ga muminai, kaga mutum ba zai aure ta ba. Amma sai ya zama ita kanta matar manzon Allah ita ce haramun ka aure ta, ita ce take matsayin uwa ga duk wani mumini, amma banda kanwarta, banda 'ya'yan kanwarta, banda yayunta, banda uwaye da kakanni. Saboda haka Ibn Taymiya ya ce li'annahu lam yasbut fi haqqil ummahati jami'u ahkamin nasab. Wato akwai bambanci tsakanin hukuncin dangantaka da kuma hukuncin da Allah ya bawa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukunci da Allah ya bawa matan Annabi ya tsaya ne kawai inna ma sabatal hurma wat tahrim. An ce wa matar manzon Allah uwar muminai, an ba ta martaba hurma, sannan an ba ta at-tahrim. Yanda baka auren mahaifiyarka ba za ka aure ta ba, yanda za ka daraja mahaifiyarka haka ya kamata ka daraja ta. Amma sauran hukunce-hukunce wanda ya shafi dangantaka, annasab, baya shiga. Kamar misali, ai ba za ka gaje ta ba, In aka ce mahaifiyarka ce, inda mahaifiyar asali ne, in ta rasu akwai gado tsakanin uwa da ɗa aiko. Amma dan matar manzon Allah ta rasu ba za ka gaje ta ba. Kaga ta sashin gado an cire, ta sashin auratayya wajen yayu da kannai da iyaye da kakanni, wannan an cire. Wa hadha kulluhu muttafaqun alai, duk malaman sunna sun yarda da wannan, babu saɓani akai. To kaga kenan yana nuna wata khususiyya ta musamman da Allah madaukake ya bawa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda daraja su. Duk da cewar zaka ji ana kiran Muawiya khalul mu'minin, ana cewa Muawiya khalul mu'minin, kawun muminai. Muawiya dan uwa ne ga matar manzon Allah Ummu Habiba. To tunda kaninta ne sai aka ce masa kawun muminai. Amma wannan kalma da ake faɗa na cewa Muawiya kawun muminai, ishtahara bizalika, ya shahara da haka saboda girmamawa gare shi, amma ba wai wannan hukuncin na kawun ya tabbata ba ne, kamar yadda ya shahara da cewa sakataren manzon Allah ne, saboda Muawiya yana cikin waɗanda suka zama sakatarori ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falala ta shida shine khususiya da matan Annabi suka samu ta wannan gefe. Na ɗaya, ana cewa wannan laƙabi ya taƙaita gare su har tashin kiyama, wanda shi yake daɗa nuna maka darajar matan manzon Allah. Me ake nufi? Ba ka da ikon, misali, saboda kana da mata Aisha, sai ka ce mata Ummul muminina. Wane kai? Aisha ka ba Ummul muminina ba ce, ba ka da iko. Ko dan ka haifi yarinya ka sa mata suna Safiya ko ka sa mata suna Zainab, sai ka dinga kiranta da inkiyar Ummul muminina. Wato wannan kalma ta Ummul muminina har abada haramun ne ga musulmai. Sunan ya tsaya ga matan manzon Allah su kadai. Matar Annabi ce za a kira ta sai a ce mata Ummul mu'minin. Wannan ya zo ta bayanin a Sheikh Bakar Abu Zaidin a littafin Mu'jamul Manahi Lafaziyya, yana juz'i na 2, shafi na 79. Ummul mu'minin min khususiyati zawjatin nabi, ya taƙaita ga matan Annabi Muhammad. Innahunna ummahatul mu'minin, lallai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam uwaye ne ga muminai. Fa kullu wahidatin minhunna yasduqu alaiha annaha Ummul mu'minin, kowace matar manzon Allah uwa ce ga muminai. Fa hunna ummahatul mu'minina fil ihtiram, saboda ka uwaye ne ta sashin girmamawa, wa hurmatu zawaj, da kuma haramcin aurenta. Wa kama la yusharikuhunna ahadun fi hadhihi al-khususiyya, tunda har ba a samu wata mace da ta yi tarayya da matan Annabi ta wannan gefen ba, fala yusharikuhunna ahadun fi itlaqi hadha al-laqab, hakanan ta wajen kiran wannan laƙabi. Saboda haka ba za ka taɓa ba ma wata mace sunar Ummul mu'minina ba, sai dai matar manzon Allah ita kadai. Kamar misali ne Khalil, da ka iya sama ɗanka suna Khalilu, Khalilu kadai babu laifi. Amma in ka ce Khalilur Rahman, ka yi haram, saboda Annabi Ibrahim ne, sai kuma Annabi Muhammad. Haka kuma ba za ka ce mar Khalilullahi ba, la, ka cire Allahu ɗin ka sa mar Khalilu, babu laifi. In dai an bar shi a Khalilu, wannan hulla tana tsakanin mumine gaba da wanda ya tabbata ta labarin Abu Huraira, ya tabbata ta labarin Abu Zarr Gifari, don haka babu laifi. Amma in ka hada da Ar-Rahman, to mutum ya wuce iyaka. Akwai malami, wani babban malami a Saudiya, ana ce masa Abdulrazak bin Abdul Muhsin, yake da littafi da ya rubuta saboda bayanin falalar matan manzon Allah. Yana cewa ta'ammulatun fi qaulihi ta'ala wa azwajuhu ummahatuhum, sunan littafin kenan. Shafin yana da shafi ya kai 125, saboda bayani game da darajar matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan shi yake nuna maka mutane sun jahilci matsayin da matan Annabi suke da shi a wajen Allah. Sannan abu na biyu, abin da ke nuna maka khususiya ce gare su su kadai, kuyangin Annabi ba a kiransu ummahatul muminin duna sararihi. Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Taymiyya. Don haka idan aka ce azwajuhu, matan Annabi, kaga wannan bai hada da kuyangi na manzon Allah ba. Idan Annabi yana da bayi, Mata bayi waɗanda ya mallaka, waɗannan ba a sa su a cikin ummahatul mu'minin. Yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 15, shafin 448, yana cewa: fil hadisi dalilun ala anna umumatal mu'minin li azwajihi duna sararihi. Matan annabi kaɗai ake kira ummahatul mu'minin. Wal qur'anu ma yadullu illa ala zalika. Abinda alqur'ani ya nuna mana kenan, saboda abinda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, kaga Allah ya tabbatar azwajun nabi, matan annabi su ne uwaye ga muminai. Saboda haka banda baiwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan abu na uku wanda yake nuna maka falalan matar manzon Allah, ai annabi uba ne ga musulmi a ko'ina yake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abun li ummatihi, manzon Allah uba ne ga al'ummarsa gaba ɗaya. Kuma zahiri haka yake. Nan ma yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunna a mujallar na 5, shafi na 23. Fa inna nisa'ahu inna ma kunna ummahatil mu'minin taba'an lahu. Ka lura, Allah ya ce wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwaye ne ga muminai. To idan an ce matan annabi uwaye ne ga muminai, ai ba sai an gaya maka ba, annabin kuma fa uba ne ga muminai. Ko da Allah bai faɗa ba, wannan ya maka ishara da shi. Me yasa matan annabi suka zama uwaye? Saboda annabi uba ne gare mu. Falaula annahu kal abi lam yakun nisa'uhu kal ummahati. In ba dan annabi yana matsayin uba ba, matansa da ba a ce musu uwaye ba. Tunda har aka ce wa matan annabi uwaye, to kaga kenan manzon Allah uba ne ga al'ummarsa. Wal anbiya'u atibba'ud dini. Saboda haka fannabiyyu Abul lil mu'minin, ubuwa diniya. Idan aka ce annabi uba ne, wani irin uba ake nufi? Uba na addini, ba uba na dangantaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam uba ne ta sashin addini ga kowa. Amma wannan daraja da manzon Allah yake da shi na uba, wato bai shafi ainihin dangantaka ba. Don haka idan aka ce annabi uba ne gare mu ta addini, wato annabi mai tarbiyya ne gare mu. Saboda haka idan manzon Allah ya rasu, ba za ka gaje shi ba, kaga ba uba ba ne na dangantaka gare ka. Ubuwa diniya bi ma'ana annahu yurabbihim wa yurshiduhum wa yadulluhum ala alkhair. Annabi shi yake shiryar da mu, annabi shi yake ba mu tarbiyya, annabi shi yake nuna mana alkhairin duniya da lahira, wa ala ibadatillah wa ta'atihi, wa ya nuna mana yadda za a bauta ma Allah, wa ya nuna mana yadda za a yi biyayya gare shi, wal istiqama ala dinihi, wa ya nuna mana yadda za a tabbata akan addinin ƙwarai. Bal Ibn Taymiyya ya ce inna kulla al-anbiya bi hazal ma'ana aba'un li umamihim. Duk wani annabin da Allah ya turo duniya uba ne ga mutanensa. Don haka in ka dubi rayuwar musulmi, mai yiwa baka gane ba, ai rayuwar da muke da ita, tarbiyyar mu gaba ɗaya, tarbiyyar ta ubanmu ne manzon Allah da uwayenmu matansa. Don haka yasa in ka tafi arewa ka ga yadda musulmi ke riƙon gida, in ka dawo kudu, in ka koma arewa, in ka koma yamma, duk inda ka tafi sai ka ga kamar tarbiyya guda ce, za ka ga hali iri ɗaya ne. Ashe uba guda ke ba mu tarbiyya da uwayenmu wanda su ne matansa. Saboda haka yasa ka ga tarbiyyar mu take zama iri ɗaya. Don haka idan aka ce ma mutum ya musulunta, sai ka nemi al'adunsa ka rasa. Saboda mai tarbiyyar manzon Allah ta karɓe, tarbiyyar manzon Allah ta karɓe. Yanzu idan a masallacin nan aka ce kowa ya faɗi yarensa, ba mamaki sai mun samu yaruka sun kai 100, amma al'adun sun ɓace. In ba mutum ya faɗa ba ne baka ganewa yarensa daban ne. Gaba ɗaya mun taho addinin mu guda, tarbiyyar mu guda, ita ce tarbiyyar manzon Allah. Saboda haka babu shakka annabi uba ne gare mu, don shi ya ɗora mu akan tarbiyyar da muke kanta iyaye da kakanni. Allah ya sa mu tabbata akan ta har zuwa mutuwa. To haka nan kuma matansa suka kasance. Don haka al-Imam Mujahid yana cewa kullu nabiyyin Abul li ummatihi, kowane annabi uba ne ga al'ummarsa, wanda yana cikin tafsirin al-Imam al-Alusi. Li'annahum nasahu li umamihim wa arshaduhum. Me yasa aka ce kowane annabi uba ne ga al'ummarsa?
Saboda annabawa su suka yi nasiha ga al'ummominsu, suka shiryar da su zuwa ga alkhairi, wa nahawhum an sharri, suka dinga hana su aikata sharri. Bare akwai hadisai da aka samu ta riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma ana lakum bi manzilatil walidi, ni fa gare ku a matsayin uba ne. Annabi ya faɗa masa habbai, ni fa gare ku a matsayin uba ne. To sai annabi ya fassara wani irin uba. Manzon Allah ya ce, uallimukum, ina karantar da ku abin da zai zama tsira gare ku. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, shine hadisi na 8. Al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a farkon littafi don ka gane cewar hadisan manzon Allah tarbiyya ne irin na uba ga 'ya'yansa. Saboda haka yasa fara kawo wannan hadisi a littafinsa. Hadisin yana al-Musnad, ya zo da lafazin innama ana lakum mislul walidi lil waladi, ni gare ku, misali na gare ku kamar misalin uba ne ga ɗa. Kaga yana nuna matsayin manzon Allah matsayin uba ne. Sannan kuma akwai lafazin da ya zo, wa inna ma ana lakum kal walidi li waladihi. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 256, yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 1431. Annabi ya ce, inni ana lakum mislul walidi, ni gare ku kamar mahaifi ne. To wannan kalmar ta manzon Allah ita ke nuna mafi darajar misali na tausayi ga mutane. Dama Allah Maɗaukaki ya ce ba mu aike ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. Wannan shi ke nuna misalin rahamar manzon Allah ga mutane. Wannan shi ke nuna rahamar annabi ga mutane, domin babu tausayin da ya kai irin na iyaye ga ɗa. Saboda haka sai manzon Allah ya ɗauki matsayinsa na jagora, matsayinsa ya daidaita shi da matsayin mahaifi, kamar yadda ya zo ta bayanin al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a juz'i na 2 shafin 570. Innama ana lakum, annabi ya ce ni gare ku kawai. Innama Allah ya ce lakum, lamun ɗin nan li ajli, ya'ani innama ana li ajlikum, ni zuwa na ta dalilin amfaninku ne, bi manzilatil walidi, ina matsayin uba gare ku. Shine sai al-Imam Munawi ya ce fi shafaqati, ta wajen tausayi, wal hunuwi, la fi rutbati wal uluwi fi ta'lim. Ba wai ta matsayin uba yana daidai da manzon Allah ba, a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara kowane mahaifi. Annabi ya ɗara kowane mahaifi. Saboda haka malamai suke cewa Abul ifadati aqwa min abil wiladati. Abul ifadati, uba da ya amfanar da kai, ya fi ƙarfi akan uba da ya haife ka. Wato malamai suna cewa wanda ya karantar da kai addini ya fi mahaifinka daraja a wajen Allah. Saboda haka yasa ake cewa malamai warasatul anbiya, malamai su suka gaji aikin annabawan Allah. Wa huwa alladhi anqadhana Allahu bihi min zulmatil jahl ila nuril iman. Waye wanda Allah ya tseratar da mu ta dalilinsa daga duhun jahilci zuwa ga hasken imani? Shine Annabi Muhammad. In ba dan manzon Allah ba, da dukkan mu batattu ne. Don haka idan ana maganar wato darajar annabi, ba a daidaita ta da na iyaye. Shi annabi ya ba da misali ne don ka gane ta wajen tausayinsa ga al'ummar shi, sai ya yi misalin tausayin da tausayin mahaifi gaɗa, amma ba darajar mahaifi ta zama daidai da kuma darajar manzon Allah ba. To wannan bayanin sai ya zama kamar yana karo da wata aya ta Alƙur'ani a Suratul Ahzabi har yanzu, aya ta 40. Allah ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu bai kasance baban wani daga cikinku ba, in ji Allah. To ya za ka yi da waɗancan hadisai? Shi sai Allah ya ce, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Ibn Hajar al-Haytami a littafin sa As-Sawa'iqul Muhriqa yana cewa inna ma siqa linqita'i hukum tabanni. Allah ya kawo wannan ne don ya tabbatar da hukunci na dangantaka. Ta gefen dangantaka annabi ba uban kowa ba ne, haka Allah ya faɗa. Saboda haka manzon Allah dan ya auri matar Zaidu ba komi ba ne, Allah bai haramta shi ba. Kaga kenan uba ta dangantaka ba haka ba ne, amma uban da muke magana ba uba ne na dangantaka ba, Uba ne ta sashin tausayi da kuma rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce la liman ihadal itlaq al murad bihi annahu Abul mu'minin fil ihtirami wal ikram. Idan aka ce ma annabi uban muminai, ya dace saboda me? Saboda a daraja manzon Allah kamar yadda ake daraja iyaye, a martaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma manzon Allah yana da tausayi ga al'ummarsa kamar yadda ake samun tausayin iyaye ga 'ya'ya. Ta wannan gefen ake misali, amma ba hukuncin yana dawowa ta gefen auratayya ba. Saboda haka yasa Allah ya kawo wannan magana ne saboda tabbatar da hukuncin attabanni. Idan ka riƙe yaro ya girma a hannunka, shin yaron zai iya auren matarka, kai ma za ka iya auren matarsa? A in ka lura wannan al'adar har ma mu a nan yankuna al'adar tana da wahalan a ce an batta. Yaro ne ya girma a hannunka, ka masa aure, ana nan sai ya saki matan, sai Allah ya ce halal ne ka aure ta. Kaga ai ko gare mu abu ne mai wuyan sha'ani. To bare Larabawa waɗanda sun ɗauki abin da ƙarfi. Saboda haka yasa lokacin da manzon Allah ya aure matar Zaidu, sai abin ya zama wani sabo ga al'umma, saboda suna kiran shi Zaidu dan Muhammadu, saboda a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma. Allah ya ƙara masa yarda. Sai abu na ƙarshe na bakwai wanda ke nuna darajar matan manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a auri matar manzon Allah bayan rasuwar Annabi Muhammad. Babu shakka wannan shaida ce da take nuna Allah ya yarda da su. Wannan yana cikin Suratul Ahzabi har yanzu, saboda Suratul Ahzab ta taho da bayanai game da iyalan gidan Annabi. Aya ta 53 zuwa 54, Allah Maɗaukaki ya ce: wa ma kana lakum an tu'udhu Rasulallah, wa ma kana lakum an tu'udhu Rasulallah. Baya taɓa halatta gare ku ku cutar da manzon Allah, in ji Allah. Sai ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma baya kamata ku auri matan Annabi a bayan rasuwar shi har abada. Allah ya ce har abada ba halal ba ne ku auri matan manzon Allah. To babu shakka wannan yana nuna darajar mai matan Annabi Muhammad. Kuma in ka lura yana nuna yardan Allah ga matan manzon Allah, domin idan akwai matar da ba ta kware ba ce, da Allah ya fi da ita. Don kaga da farko ya ce kar ku cutar da manzon Allah, na biyu ya ce kuma kar ku auri matarsa a bayan rasuwan shi har abada. To da ma Allah ya tsaya haka, wannan ma ya isar. Amma sai Allah ya ce inna zalikum kana indallahi aziman. Wannan abin babba ne a wajen Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa. Auren matar Annabi kar ku ɗauka ƙarami ne, babban abu ne a wajen Allah. Anya waɗannan mata a yi wasa da su? Allah ya ce wannan abin babba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka lura da kyau, Allah ya san kowa, ya san komi. Allah ya san kafir, ya san munafiki. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da ya ɓuya ga Allah a doron ƙasa ko a sararin samaniya. Idan a gidan manzon Allah akwai munafika, wallahi Allah ya sani, tuni Allah zai fidda ita. Amma ka ji irin kariyar da Allah yake ba su da irin girmamawan da Allah Maɗaukaki yake ba su. Har ma kuma Allah yake cewa in tubdu shay'an aw tukhfuhu, in kun bayyana wani abu ko kuka ɓoye. Ba ya ce kar ku auri matan Annabi ba? To duk wanda ma yake tunanin idan Annabi ya tafi zai zo ya nemi wata, shine Allah ya ce to ko ku bayyana ko ku ɓoye, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah masanin dukkan komai ne. Kaga Allah ya san kenan ku ɗin ma Allah ya san zukatanku, bare matan manzon Allah. To wannan shi yake nuna maka tsarkakan waɗannan mata. Allah ka ƙara musu yarda. Al-Imam Shafi'i a littafinsa Kitabul Ummi, yana mujallar na 5 shafin 151, ya ce in ka dubi maganar Allah wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi uwaye ne ga muminai. Yace wannan misali ne ma wasifat min ittisa'i lisan al-arab, saboda harshen Larabci yana da faɗi, harshen Larabci yana da faɗi.
Wa anna al-kalimata al-wahida tajma'u ma'ani mukhtalifa. Al-imam Shafi'i ya ce saboda larabci duk duniya ba harshen da yake da faɗinsa, duk duniya babu. Saboda haka yasa Allah ya zaɓe shi ya saukar da Alƙur'ani. A larabci kalma ɗaya takan ɗauki ma'ana mai ɗimbin yawa, ma'anoni daban-daban daban-daban ta yadda aka sarrafa wannan kalma. Wa mimma wusifa min anna Allah ahkama kasira min fara'idihi bi wahyihi. Allah ya saukar da dokoki da yawa, abubuwan da ya shar'anta mana ta hanyar larabci. Wa sanna shara'i'a, Allah ya sunna, ya tsara mana wasu dokoki na musulunci. Wa ikhtilafiha ala lisani nabihi wa fi fi'lihi. Saboda haka idan ka dubi Alqur'ani zaka ga akwai kalmomi da Allah ya kawo, kalma ce guda amma ta ɗauki ma'ana mai yawa. Daga cikin waɗannan kalmomin wasu an gina shari'a a kansu. Yanzu misali ka ɗauka da ummahatuhum, in ji al-Imam Shafi'i, ya'ani fi ma'ana da aka ce matan annabi uwaye ne, ba uwaye kowane iri ba. Sai al-Imam Shafi'i ya ce uwaye ta ma'ana, ta ma'anar uwa, yanda za ka daraja mahaifiyarka haka ya kamata ka daraja matar manzon Allah. Duna ma'anan, ba ainihin ma'anar uwar na haƙiƙa ake nufi ba. Wadalika annahu la yahillu lahum nikahuhunna lihalin, tunda kaga babu aure tsakani har abada. Wala yahrumu alaihim nikahu banati law kunna lahunna. Amma misali da a ce matar annabi tana da wani yaro, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata waɗanda suna da yara. Kamar misali annabi ya auri Ummu Salama, tana da yarinya sunanta Zainab bintu Abi Salama. To annabi tunda ya auri Ummu Salama, kaga Ummu Salama ta zama uwarmu. Inda za a ɗauki uwa a matsayin na haƙiƙa, baka da ikon auren Zainab bintu Ummi Salama, saboda ai Zainab za ta zama ƙanwarka ko yarka. To amma sai gashi an auri Zainab. Ashe kaga wannan hukunci na uwa ya tsaya ne ta sashin ma'ana, ta sashin ma'anar girmamawa, ba ta sashin ma'anan dangantaka wanda yake kasancewa tsakani ba. To don haka yasa ta wannan bayani wanda a taƙaice kenan, za ka ga mata waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure da su, ya ba da misali kamar shi al'imam Shafi yana cewa faddalilu alaihi anna Rasulallah zawwaja Fatimata bintahu. Shi annabi abul mu'minin, shine uban muminai, babu shakka manzon Allah shine uban muminai sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ba zai aure yarsa ba. Sayyidina Ali ba zai aure yarsa ba domin ita ma yar uwa ce gare shi. To amma da yake ya taƙaita ga ubuwa na girmamawa kawai, bai shafi dangantaka ba, saboda haka sai wajaha Aliyan, manzon Allah ya auren masa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wa zawwaja Ruqayyata wa Umm Kulthum Usman wa huwa bil Madina. Manzon Allah ya auren ma Sayyidina Usman da Ruqayya da Ummu Kulsum. Alhali annabi shine uban muminai, sai ya auren ma Sayyidina Usman da Ruqayya da Ummu Kulsum, wanda kuma kaga sun zama kamar kannansa, tunda an ce annabi uba ne. Idan aka ce annabi uba ne, ƴaƴan annabi fa sun zama kanne ko yayu gare mu. Kaga ba za ka auri kanwarka ko yarka ba. Amma duk da haka gashi sai na Usman ya auri ƴaƴansa. Ashe wannan uban ta gefen girmamawa ne, ba gefen dangantaka ba. Wa anna Zainab binta Ummi Salama tazawwaja. Ga Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam ya auri yar Sayyidina Abubakar, ita ce Asma'u, Asma'u yar Aisha. Alhali kuma Aisha uwa ce ga mumine gaba ɗaya, amma sai ga wani ya auri yatta. Ashe kaga wannan hukunci bai shafi dangantaka ba. Ga Talha bin Ubaidillah tazawwaja ibnatahu al-ukhra wa huma ukhtal mu'minin. Ga Abdurrahman bin Auf wanda ya auri ibnatu Jahashin, wanda yar uwa ce ga Zainab bintu Jahashin, ukhtu ummil mu'minin Zainab. Kaga kenan auratayya yana shiga a tsakanin yan uwan matan annabi da sauran sahabbai. Wannan girmamawa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ta wajen ba su laƙabin uwayen muminai. To don haka bisa ga la'akari da waɗannan bayanai da muka gabatar, za ka gane tsanani Tsanani da yake ta sashin aibanta matar manzon Allah. Aibanta matar manzon Allah, sharrinsa ya fi tsanani akan aibanta sahabin manzon Allah. Ta wannan bayani da muka gabatar zaka gane, domin darajar matan Annabi Muhammad ya ɗara daraja ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baya ga cewa su kansu sahabbai ne. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Annabi yake cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yabghuduna ahlal baiti, babu wanda zai ƙi mu, mu mutanen gidan nan, illa adkhalahu Allahu an-nar, face Allah sai ya shigar da shi wuta. Duk wanda ya ƙi iyalan gidan manzon Allah to ya shirya shiga wuta, in ji Annabi Muhammad. Hadisin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2488. Akwai bayanin al-Imam Malik. Wato al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, ya ce inna ma haula'i aqwamun, wato kafirai, aradu al-qadha fi nabi, kafirai sun yi ta ƙoƙari su ga ta ina za su ɓaci manzon Allah. Domin idan kana so ka hana mutane karɓar musulunci, ka ɓata manzon Allah. To kafirai sun yi ta ƙoƙari, in ji alimamu Malik, ya za mu yi mu ɓaci manzon Allah? Alimamu Malik ya ce falam yumkinhum zalika, Allah bai ba su iko ba. Duk ta inda suka duba halin manzon Allah sai a ga a duniya babu kamar shi. Ta inda duk za a ɓata shi sai a rasa. Faƙadahu fi ashabi, ya suka ce a mu dubi matan, bari mu ɓata su. Hatta yuqalu annabi, kaga idan aka ce matar annabi mazinaciya ce, ai ba a ce annabin ba, ai ka lura, in ji al-Imam Malik, sai aka ce matar annabi fasika ce. Duk wanda ya ji zai ce annabi rajulun su'un, mutumin banza ne. Allah ka tsare mu. Duk wanda ya ji, domin wa zai zauna da fasika in ba mutumin banza ba? Wannan shine abin da ke sauke. Ce walau kana rajulan salihan, da dai annabi mutumin ƙwarai ne, lakana ashabuhu salihin, ai da sahabbansa mutanen ƙwarai ne, da mutanen gidansa mutanen ƙwarai ne. Ya za a yi a samu annabi kammalalle, jagoran manzannin Allah, amma a samu matarsa kuma fasika? Anya kuwa annabin gaskiya ne? Idan ko annabin gaskiya ne, ina Allahn yake bai sanar da shi ba? Ina Allahn yake? Kaga an jefa ma wasu wasi, an jefa ma shakka, saboda haka an ɓata manzon Allah. Ko da ba kai tsaye aka ce maka annabi mutumin banza ba ne, idan aka ɓata matarsa, wallahi an ɓata shi. Duk wanda ya ɓata matar manzon Allah ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka gani a littafin Asarimul Maslul, littafin Ibnu Taymiyya da ya rubuta akan matsalar ta ridda da kuma hukuncin mutumin da ya aibanta manzon Allah ko ya aibanta sahabi. In ka dubi shafi na 580, Ibn Taymiyya ya kawo wannan magana ta al-Imam Malik, kuma gaskiya ne. Shi annabi sai aka ce ana son shi, amma matarsa fa ba ma son ta. Me yasa? Dan matar banza ce. To shin mutumin ƙwarai ya zauna da matar banza? Bayanin al-Imam Malik kenan. Yace duk mutumin da ya ce ina son annabi banda matarsa, to ka tabbata yana gaya maka a fakaice ba ni son manzon Allah. Don in yana son manzon Allah, zai so masoyin manzon Allah wanda annabi ya yarda ya zauna da shi har Allah ya karɓi ransa, har manzon Allah ya bar duniya. Kuma baya ga haka, maimakon ma Allah ya kushe musu, sai Allah ya ce na haramta muku auren matan har abada. Kaga Allah ya yarda da su. Allah ka sa mu cikin masoyansu. Saboda haka su bayan Ibnu Taymiyya ya kawo wannan bayani, sai ya ce ai akwai karin magana da mutane suke a anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi. Ai akwai karin magana ce in ka ga mutum da wani, kar ma ka tambayi halinsa, tambayi halin abokin zaman, saboda mutum bai zama sai da mai hali irin nashi. Wannan karin magana ne. Sannan akwai karin magana kuma da ake cewa fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Duk wani abokin zama to ƙoƙari yake yayi hali irin na abokin zamansa. Ƙoƙarinsa shine ga cewa hali irin na abokinsa. To in ka ma bar karin magana, ka dawo ga hadisin manzon Allah. Ai annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana tabbata akan addinin masoyinsa ne.
Shine sai manzon Allah ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil. Saboda haka sai kowa ya dubi da wa yake zama, da wa yake abota. Ka dubi halin abokinka, annabi ya ce wallahi shine halinka. Ka dubi addinin abokinka, wannan shine addininka, da so da ƙi. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce ana tada mutum a lahira tare da masoyan shi. Waɗanda kake son su a duniya, a lahira za ka tashi tare da su. Saboda haka a lahira babu yaudara. Allah ka kyauta ƙarshen mu. To shine al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa idza ra'aita ahadan yadhkuru ashab rasulillahi bisu'in, har in kaga mutum yana aibaton sahabban annabi, yana ɓata su, fattahimhu alal islam, ya ce ka tuhumci addininsa, wato ba gaskiya ba ne. Wanda yana Albidayatu wan Nihaya, mujallal 8, shafi na 142. Kuma abin da zai gwada maka, ita Aisha babu wacce ta samu batanci cikin matan manzon Allah kamar ta. Aisha, Allah ya kara mata yarda, babu matar annabi da ta samu batanci irinta. Shi ko Allah sai ya gwada mana kishin da ya fi na kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar annabi ya wanke ta ba. Allah da kansa barra'aha Allahu min fawqi sab'a samawatin, daga saman bakwai Allah ya saukar da ayoyi, wa hakama ala man iftara alaihi bil buhtan, wanda yayi wannan ƙarya Allah ya ce bi annahum ashabu ifkin wa kazbin wa buhtanin. Duk waɗanda suka yi ƙagen zina ga Aisha maƙaryata ne. Wanda in ka dubi Suratul Nur aya ta 11, innal ladina ja'u bil ifki, farkon sama Allah ya ce waɗanda suka zo da ƙaryan. Allah fa mahalicinmu, waɗanda suka zo da ƙaryan, in ji Allah. To idan mutum ya ce gaskiya ne fa, kaga ya ƙaryata Allah. Usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Me Allah ya ce? Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi. Duk wani mutumin da ya yayata wannan labari yana samun kasonsa na zunubi a wajen Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. Sai Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu, amma jagoran wanda ya yayata wannan sharri, shi kan ma Allah ya ce lahu azabun azim, shi kan ma maganar gafara ta ƙare. Allah ya masa alkawari sai ya ƙona shi. Ka ji irin soyayyar da Allah ya nuna ma Aisha. Allah da kansa ya saukar da ayoyin nan. Saboda haka in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce walamma takallama fiha ahlul ifki bizuri, a lokacin da aka samu mutane suna ta ɓatanci ga Aisha, garallahu laha, sai Allah ya yi ma Aisha kishi. Allah ya yi ma Aisha kishi, fa anzala laha bara'ataha, Allah ya saukar da ayoyi ashara ayatin min alquran, ayoyi har guda 10, tutla ala ta'aqubil azmani. Waɗannan ayoyi za a ringa karanta su har tashin kiyama. In dai mutum musulmi ne sai ya karanta, kuma sai ya tabbatar Aisha ba mazinaciya ba ce, Aisha matar ƙwarai ce. Shine sai ya ce to saboda waɗannan ayoyi, ajma'al ulama wa ala takfiri man qazafaha ba'da bara'atiha. Duk mutumin da ya ce Aisha ta yi fasikanci, malaman sunna karkab suka ce kafiri ne. Babu shakka in ka dubi Alkur'ani ka san wannan bai yarda da Allah ba. Abinda Allah ya faɗa kai ka zo ka yi inkari, bare ma kai da baka yi zamani da manzon Allah ba. In fa mutum ya gaskanta Alkur'ani ya ƙaryata Alkur'ani, wanda ya ƙaryata Alkur'ani kaga ya ban kwana da musulunci, ba sai an faɗa ma ba. Shine sai malamai suka ce to mun ji Aisha Allah ya saukar da ayoyi saboda ita kadai. To yanzu misali da wani zai yi ƙage ga wata matar manzon Allah kuma fa, ya'ani baqiyatu ummahatil mu'minin, mutum sai ya dubi wata matar manzon Allah kamar Safiya, Ummu Habiba ko Ummu Salama, sai mutum ya danganta fasikanci ga ɗayansu. Shin hal yakfuru man qazafahunna amla? Idan mutum yayi irin wannan kage ya kafurta ko bai kafurta ba? Malaman sunna suka ce ai abin da ya haɗa Aisha ga annabi shi ya haɗa sauran matan ga manzon Allah. Idan aka ce ka aibanta Aisha ka kafurta, to duk wanda ya jingina fasikanci ga wata matar manzon Allah, to babu shakka wannan mutumin ya samu matsala ga aƙidarsa. Akwai bayanin da ya tawa a littafin Al-Hujjatu fi Bayanin Mahajja, littafin Abul Qasim Ismail bin Muhammad At-Taimi, Yana mujallar na biyu, shafin 402. Aisha, wato abin da ke nuna maka darajar da take da ita, tun Aisha tana da rai ake zaginta. Allah ya ƙara mata yarda. Zukirat inda rajulin fasabbaha, aka kira sunanta sai wani mutum ya kunduma ashar ya zage ta. To wasu kuma suka ɗauko labarin suka zo ga Aisha. To a nan lokacin da ya zage ta an tambaye shi, alaisat ummuka, kana zagin Aisha ba uwarka bace? Sai ya ce ma hiya bi ummi, ni ba uwata bace. Yawwa. Fa balaga hadalika, sai aka zo aka samu Aisha, ce to ga wani ya zage ki kuma ga abin da ya faɗa. Sai ta ce sadaka, ya faɗi gaskiya. Inna ma ana ummul mu'minin, ni uwar muminai ce. Wa ammal kafirina falastu lahum bi ummin, amma ai kafirai ni ba uwa ce gare su ba. Ai shi da kansa ya ce shi ba uwarsa ba ce. Shi ko Allah abin da ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwaye ne ga muminai. Shi ya fidda kansa da kanshi, shi yasa ta ce ya faɗi gaskiya. Allah ya ƙara mata yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا